Satar dabbobi na ɗaya daga cikin manyan ɓangarorin matsalar tsaro da aka daɗe ana fama da ita a jihar Zamfara tsawon shekaru. Wannan dai a ƙarara shine abin da ya zaburar da gwamnati mai ci yanzu ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal baiwa sha'anin gano dabbobin da aka sace mahimmancin gaske, tare kuma da kafa kwamitin amintattu domin kula da su da kuma hannunta dabbobin ga hakikanin masu suna asali. Kwamitin, wanda ke ƙarƙashin jagorancin sanannen malamin addinin Musulunci da ke jihar nan, Sheikh Sa'id Ali Mai Kwano, na ci gaba da ƙoƙarin sauke wannan nauyi, wanda hakan kan sanya farin ciki a zukatan musamman waɗanda suka gamu da wannan jarabawa. Wannan bawan Allah dai shine mutum na baya-bayan nan da ya amfana da aikin kwamitin, kasancewar ya karɓi tumakinsa 126 daga hannun kwamitin waɗanda aka sace kwanakin baya a yankin ƙaramar hukumar Bungudu. Dabbobin waɗanda sojoji suka ƙwato suka kuma damƙa su ga kwamitin, daga bisani dai an hannunta su ga wannan bawan Allah bayan cika ƙa'idojin da aka gindaya, ciki har da rantsuwa da Alƙur'ani mai girma.
To idan ba naka ba ne,
Idan ba nawa ne,
kada Allah maɗaukakin sarki ya sa masu albarka.
Kada Allah maɗaukakin sarki ya sa musu albarka.
Allah ya kawo bala'in da zai raba ka da shi.
Allah ya kawo bala'in da zai raba ni da su.
Allahu
Mutumin ya dai bayyana matuƙar farin cikinsa da kuma godiya ga Allah, kazalika da Gwamna Dauda Lawal bisa kafa wannan kwamiti.
To Allah Ubangiji ya saka mai da alheri, kuma Allah Ubangiji ya taimaka mai, Allah ya ƙara ba shi lambar girma. Muna fata Allah Ubangiji ya tsare shi da mahassada.
Shugaban kwamitin, Sheikh Sa'id Aliyu Mai Kwano, wanda Dr. Abdullahi Sarkin Fada ya wakilta, ya jaddada cewar gwamnatin jihar Zamfara ce ke takalihun dabbobin har zuwa lokacin hannun tasu ga masu suna ainihi, ba tare da karɓar ko sisin kwabo daga gare su ba.
Saboda ka babu wani kwabo ko kwandala da wani zai ce ka bashi da sunan ko an ciyar da su ko an kula maka da su a nan. Sannan babu wani ɗan kwamiti da zai bi ka ya ce ka bashi kaza. Idan har ka samu haka nan, to ka garzayo ka kawo mana rahoton ko wane ne, za a ɗauki mataki a kai ne.
A halin da ake ciki kuwa, yanzu haka wasu waɗanda su ma suka samu irin wannan jarabawa ta satar dabbobi na ci gaba da kai jiki a mazaunin kwamitin da ke helikwatar hukumar zakka ta jiha da ke nan Gusau domin duba dabbobin sata da aka kwato ko da za su yi tozali da nasun. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.